إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka yana daga cikin dalilan farin ciki ga rayuwata in samu irin wannan haɗuwa da 'yan uwa bayin Allah, 'yan uwana a musulunci, a wuri daga cikin wurare mafi tsarki a duniya, shine masallaci ɗakin Allah. Garin Bauchi gari ne na mutane karimai, ba don kawai sun bani ministar cikin gida kawai ba, a'a, domin duk lokacin da na zo nikan fahimci lallai akwai shauƙi da ƙauna a tsakanina da ku. Wannan taron naku mai ban sha'awa yana daga cikin dalilai. Allah ya maku albarka, ya yi ma zuri'arku albarka, ya gafarta ma iyayenmu da naku gaba ɗaya, ya muna ƙarshe mai kyau. Wani abin mai muhimmanci a Bauchi shine in ka zo za ka ga duk malaman Bauchi sun zo sun yi tawalu, sun zauna ƙasa, sun zo kuma suna sauraren baƙo malami wanda bai kai ga mafi yawansu ba. To wannan yana cikin abin da yake burge ni da garin Bauchi, kuma ina farin ciki koyaushe da samun irin wannan dama. Ina roƙo Allah ya mana muwafaka, abin da za mu faɗa kuma Allah ya sa abu ne da za mu yi aiki da shi. Shi wanda ya sayi muhadarar mai nauyi ne a gare ni, shi yasa tun da zan zo na gaya masa zan zo amma ba zan yi muhadara ba. To amma kawai sai ya ce min ai shi ya riga ya ba da sanarwa. To ba ni da yadda zan yi, dole ne, tare da cewa alkhairi ne insha Allah samun irin wannan haɗuwa, ko da akwai gajiya, akwai tafiya, akwai abubuwa, amma dai duk rayuwar haka ne ake yin ta. Hutun kuma yana can gaba in Allah ya so. So gani ya yi mini wannan kutse sai bai sa maudu'i ba, sai bar abin a buɗe. Haka na ga sanarwar ma abin da aka rubuta maudu'i zo ka ji da kunninka. To sai ya banni daman sun ce man khayyarak faqad hayyarak, in aka baka zaɓi an sa ka ruɗi, an ruɗa ka. To sai ya zan jiya karatuna na tilawa ya tsaya daidai inda Allah ta'ala ke cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Na rufe alqur'ani nace to shike ai nan za mu tsaya, kuma daga nan za mu tashi. To amma bari mu yi tambaya a cikin wannan taron da muke, wane ne wanda ya tabbatar da bai taɓa yin zunubi ba? Muna so ya ɗaga hannu. A sha a ina nufin wanda bai yi ba ko da sau 10 dai haka, wanda ya tabbata bai yi zunubi sau 10 ba. Bai haƙuri, wasu haske ya hana in gani ko sun ɗaga hannu. Akwai wanda suka ɗaga hannu a can baya cikin duhu inda bana gani. Nan da iyakar gani na ba wanda ya ɗaga hannunsa. Me wanda yake nunawa shine tabbacin faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk yan adam kowa na laifi, kowa na kure, kowa na zunubi. Waɗanda suka fi alheri cikin musulun da in sun zunubi suna tuba. A wani hadisi ma da Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ba kwa zunubi to ba ku tabbatar da manufar da Ubangiji ya halicce ku ba.
Da sai ya tafi da ku ya kawo su inda za su yi zunubi su roƙi gafara ya gafarta musu. Don haka duk sifofin Allah kowace sai ta yi aiki. Shadidul iqab wa innahu laghafurur rahim. Qabilut tawbi ghafiru dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqabi dhi tawl. La ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Don haka tunda Allah ghafurur rahim ne, to labudda a samar da dalili na yin gafaran nan. Idan babu zunubi, da bai za a yi gafara? To saboda haka muna ɗebe kewa da cewa duk da yake muna zunubi, muna da mafita daga Allah, kuma muna da kira na musamman daga Allah cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Yan uwa musulmi, saba ma Allah yana da hatsari, yana da illa. Babu wani bala'i da yake saukan ma jama'a face dalilin zunubinsu. Sannan Allah baya ɗauke bala'i daga mutane sai lokacin da suka yi tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala a suratul nisa yana cewa kuma duk wanda ya aikata laifi ko ya zalunci kansa sannan ya roki Allah gafara, zai samu Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai. To zunubi yana da haɗari a duniya, yana da hatsari a lahira. Daga cikin hatsarin zunubi akwai haramta ma mutum ɗanɗanon ibada. Ba abin da ya kai daɗin ibada ga wanda ya san daɗinta. Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa da sarakuna sun san daɗin da muke ji a ibadar da muke yi, da su yi ƙoƙari su yi gwaggoriyo da mu a ciki. Yana nufin manyan attajirai da masu dukiyoyi waɗanda suna jin ni'imar duniya suna alfahari da ita. Ya ce da sun san ni'imar da muke rayuwa a cikinta cikin ibada, to da lajaladuna alaiha bisuyuf. To idan zunubi ya yi maka kanta, zai hana ka jin ɗanɗanon ibada, sai ka ga mutum da ya kabarta sallah yana kasala. Zunubi yana kawo kuncin rayuwa da tsukewar zuciya da raunin jiki da fadawa cikin matsala da hana karɓa addu'a. Sai kaga kana ta addu'a ba a karɓawa. Zunubi yana kawo gushewar ni'imomin Allah da mummunan ƙarshe da kuma azabar lahira. Mai sabo in ya kai wani lokaci zai saba da shi, sai ya daina ganin girmansa, sai ya fatali da shi, ya manta da girman wanda ya saba ma. To a hankali sai kaga ayi mutum istidraji, sai zan baya tunanin tuba sam, yana tunanin mutuwa tana nesa. Kwatsam sai a ce wani ya kwanta dama, ashe hagu ya kwanta ba a sani ba. To wannan shi ake ce mai istidraji. Mutum ya ci gaba da laifi bai tuba ba har a damƙe shi yana akan laifi. Asalin zunubi ga ɗan adam duka aikin shaiɗan ne, kuma alkawari da ƙarƙarfar rantsuwa la'uhu fa bi izzatika, na rantse da girman ka ya Allah. Shaiɗan fa ya san girman Allah jama'a, yana rantsuwa da girman Allah, ya ce la'uhu yannahum ajma'in, gaba ɗaya sai na halaka su, illa ibadika minhum al-mukhlisin, da wata kira al-mukhlasin, sai wanda ka zaɓa cikin bayinka, ko kuma sai masu tsarkin zuciya cikin bayinka. Wannan bishara ce babba cewa duk yadda mutum yake zunubi, idan a zuciyar shi yana da dama, to ya kusa kubuce ma shaidan, kuma Allah zai bar shi ya tabbata a cikin zunubin ba. Don haka a cikin rahamar Allah sai ya shar'anta mana yadda za mu kuɓuta daga igiyar nan ta shaidan, daga tarkonsa. Kuma abin da ya fi ban sha'awa shine Allah ta'ala yana murna da mai zunubi sanda ya dawo ya tuba fiye da murnar da mai jin ƙishirwa a dawa wanda dabbarsa ta ɓata, ruwansa yana a kanta, ƙishi zai kashe shi, ya rasa yadda zai, ya miƙa waya yana jiran mutuwa, kwatsam sai ya ganta gabansa, ya jawo gyanɗamar ruwa ya zuƙa saboda tsabar farin ciki, ya tuntuɓe harshe ya ce, Allah na gode ma, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Allah ya fi wannan ba mutumin murna da bawansa sanda yake dawowa yake tuba zuwa gare shi. Wannan yana nuna yadda Allah yake son bayansa, daidai ke jin mu yake tausayin mu. Mu yi nazarin wata aya da kyau a suratul Buruj, inda madaukakin sarki yake maganan innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat. Annabi sallallahu alaihi ya fayyace wannan labari, wasu bayan Allah ne da suka musulunta, suka yi imani.
Amma sarkin Fir'auna ne mai ɗagawa, ba Fir'auna na Annabi Musa ba. Sarki ne mai tsananin taurin kai wanda bai yarda abi Allah ba. To sai ya rinka kamo su, yana yasa aka hura wuta, wuta ta kai wuta, afwan, yasa aka yi rami babba, ya hura wuta a cikinsa, sai a jawo mutum a ce ka kafirta ko a jefa ka. Haka aka riƙa azabtar da su, ana jefa su, duk ala aka halaka su gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ce akwai yaro da yake goye ga mace, aka janyo ta, sai ta yi taraddudi saboda mi ba don rayuwarta ba, tana duba rayuwar ɗanta. Sai jinjirin nan Allah ba shi iko yi magana, ya ce in baki shiga cikin wutan da ya fi alkhairi gare ki. Wannan yana cikin jinjirai guda huɗu da suka yi magana tun suna cikin tsumman goyo. To mu duba duk wannan abin da suke da Allah ya ba da labarin su, sai ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat summa lam yatubu, ku sashi baina qausain, ku ja layi ƙarƙashin sa. Duk waɗanda suka yi irin wannan fitina wa mummunai kuma ba su tuba ba. Wato duk abin da kake duniya, in dai ka tuba, Allah yana karɓar ka. Ai dukkanmu muna da labarin mutumin da ya kashe mutane 99, ya je gurin malami, ashe malum malum ne, ba malam ba ne. Ya ce ya za a yi tuba? Ya ce ko za a yi ka tuba, ka kashe 99. Sai ya ce to bari in haɗa da kai in cike 100. Daga baya je wurin malami na Allah, ya ce haba, wa zai sha makance mutum da tsakaninsa da Ubangiji? Kuma ƙarshe mutumin nan yana kusa da ajalinsa, bai ma je garin da ake so tuba, amma dai ƙarshe ya gamu da rahamar Allah. Yan uwa musulmi, yana da kyau mu sani shaiɗan yana da hanyoyi da yawa da yake bi ya dabaibaye mu, ya sa mu cikin sabo, kuma ya hana mu tuba. Babban makasudin shaiɗan in ya samu dama ya sa ka yin shirka. Idan kai wannan, ba ruwansa da kai, zai bari kai ta ibada, kana har sallan dare za ka iya yi, kana iya zuwa umra kowane wata 3, kana iya duk unguwarku kai ta sadaka, kana ba su abinci. Saboda me? Saboda ya riga ya sare ƙasan, kamar kana zane ne a ruwa, gini ne babu foundation. Da ya haɗa ka da boka, da ya sa ka yarda akwai wanda ya san gobe banda Allah, da ya sa ka dogara ga wani, ka ɗauka wani zai iya maka ba Allah ba, to shi kenan ya gama da kai. To in wanda ya gagara, abu na biyu da zai wanda ya fi kowane hatsari bayan shirka shi ne ƙoƙari ya ƙago maka nasa addini, kai ta bautar Allah amma ba da addinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, da wani addini na daban, ko daga son zuciyarka, ko daga son zuciyar malaminka, ko daga son zuciyar shehinka, ko daga son zuciyar jagoran siyasarka, ya dai sa kana wani addini, kana bidi'a. Da zaran kayi wannan, shaidan zai ƙyale ka, saboda kowa na tuba banda mai bid'a. Duk da mai shirka yana tuba, saboda duk laifin da kake a ranka kana jin ba daidai kake ba, amma shi mai bid'a wurin ibada zai kawo ta, alfahari yake da ita. To in ka gagara, ya zamo kai Ahlus sunna ne, ka tashi environment mai kyau, Allah ya sa ka dace da malaman sunna, ka yadda da Muhammadun Rasulullah, shi kaɗai ne jakada tsakaninka da Allah, ba mai koya ma ibada in ba shi ba. To in ka gagare shi a nan, sai ya samu ɗaya daga cikin mubiqat guda bakwai ya jefa ka. Za mu yi maganar mubiqat. Idan suka gagara bakwai ɗin nan, ko ɗaya ba za ka yi ba, to sai ya dawo da kai cikin kaba'ir guda 70. Ya ce dai ciki dai sai ya dai samu inda ya cafke ka, su ma za mu kawo muku su. Idan duk wannan ta gagara, to sai ya a ɗan samu 'yan saga'irai, amma wanda za a dage a kansu. Yanzu kaga mai shan sigari, ai zai sha da safe ko wataƙila da rana zai sha. In ma azumi yake bai sha da rana ba, ana gama buɗe baki ba zai tada sallah ba sai yayi. To shi ko duk zunubin da kake yau da gobe zai taru ya halaka ka. To idan duka suka gagara, wani fa har nan shaidan bai iya kama shi, sai ya dawo sai ya maka zaɓi cikin ibadarka. Babbar ƙofar da Allah ya buɗe maka ta shiga aljanna, sai ya hana ka binta, sai ya bi da kai wata ƙaramar ƙofa wadda sai ka ɗan sha wuya. Babban malami ne a gari, yana da ilimi, yana iya karantar da al'umma, mutane su shirya dalilinsa, sai shi ɗaya ƙawata mai ibada, sai ya koma azumi, ya koma zikiri, ya samu wata kwana cikin masallaci, ita ake kira zawiya, kwana cikin masallaci inda za ka laɓe kai ibada, sai ya koma ne ta jan carbin sai da istighfari.
Kaga ga ƙofa san bai sak sai aljanna Allah ya buɗe masa. Domin in ka karantar da mutum 10, duk ladan aikin mutum 10 nan kana da su. Mutum 10 nan da za su haifi 'ya'ya, su koya musu tarbiyya da karantarwarka, da ladar 'ya'yan har jikoki, har tattaɓa kunne, har ranar alkiyama kana da. Wannan yana ɗaya da abin da za ka yi kai kaɗai. Ko kuma attajiri ne a tsakiyar talakawa, yana da halin da zai taimaki mutane, sai shi ɗaya ya ƙawata masa babban hanyar da zai nemi yarda Allah, shine ya taiwaita zuwa hajji da umra. Duk wata biyu uku sai tara iyalansa, a ɗan bi ta Dubai a huta, a wuce Saudiya in aka ƙare umra, a ɗan je China a dawo, ana ta murna an fa bauta ma Allah, a kashe miliyan 20. Da zai samu talaka 200 ya ba su dubu ɗari ɗari ya ce su je su yi jari, wallahi ya fi hajji 200 da zai shi da iyalansa, in dai ba na farilla ba ne. To kaga shaidan ne zai sa shi wannan fa. Kai za ta kai mu inda shaidan zai taimake ka ga wani aiki don ya hana ka wani. Malamai sun ba da labarin mutumin da dattijo ne, gani ya raganta, ko in ce gani ya ƙaru. Wasu akwai dattijo da aka ce ya gani, ya ce gani alhamdulillah ya ƙaru, duk abin da nake gani ɗaya a da yanzu biyu nake ganin sa. To dattijo ya manyanta, amma imanin yana nan kamar dutsen Uhud a zuciyarsa. Ga duhu da asuba, an yi ruwa, ga taɓo, ga laka, ba ya da ɗa, ba ya da jika, ba mai kai shi masallaci. Haka yake duk dogarawa ya tafi. Ya fito sallah asuba, sai yaro ya kama hannunsa ya kai shi han bakin masallaci, ya ce baba shiga kai sallah. Je sallah ya fito, yaro ya zo ya kama hannunsa ya dawo da shi gida. Ya ce yaro Allah ya maka albarka, sai ce babu ta. Asha ya za ka kira wa kanka? Ya ce baba shaidan ne ya kai ka masallaci. Ya ce za a yi shaidan ya kai ni masallaci? Ya ce baba in na barka ban iya hana ka tafiya, ka faɗi nan ka tashi can ka gwalje, ladar da za ka samu ta yi yawa. To kun ga ai ya faɗa ko? Ya ce sun mala'uhu yannahum ajma'in, sun mala'ati yannahum min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Ta ko ina sai na zo musu. Saboda haka Allah ta'ala yake ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. So shaytan yana da dabaru wanda idan ya ga ba makawa kana cikin laifin ma zaka tuba, to sai ya ƙawata maka wani zunubi ya ce to ka bar wannan amma ka dan riƙa wannan ai yafi sauƙi. Ko kuma ya ƙawata maka wanda zaka yi shi lamu lafiya. Ko kuma shine zunubin da kana ganin mutane sun fi yinsa, sai ka ga da ɗan sauƙi tun da ma kowa na wannan. Ko kuma dai kai naka environment abokanka shi suke yi. To duk wanda ya tuba saboda Allah ba zai canza ba. Mu yi maganan almubiqat guda bakwai, akwai wanda zai kawo mana su daga hadisin Bukhari da Muslim. Ijtami nibu sab'a almubiqat, na'am, kawo mana su. Na ɗaya al-ishraku billah, na biyu eh
Al-ishraku billah.
Yawwa, qatl nafsi allati harrama Allah, na'am, waz-zina.
Wa aklu riba wa aklu mal yatim wa tawalli yawm az-zahf wa qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat.
Ta kai taka ruwayan ni dai ta bambanta da ta. Duka kaba'ir ne, amma dai ni a nau babu zina a ciki, babu uququl walidain a ciki. Abin da ke ciki al-ishraku billah, as-sihr, qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, aklu riba, aklu mal al-yatim, at-tawalli yawm az-zahab, da kuma qadhfu al-muhsanati al-mu'minat al-ghafilat. Wannan abubuwa bakwai ɗayan su ya isa halaka ka. Shirka ita ce gaba, sai sihiri, bokanci shi ma nau'i ne na shirka, sai kisan rai wanda Allah ya haramta babu dalili, sai cin riba, sai kuma cin dukiyar maraya, sai gudu a fagen fama, sai kuma ƙazafi wa mata mummunai wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. To banda wannan guda bakwai mun ambaci ninkin su sau 10 guda me Su kuma su ake kira kaba'irai. Menene kaba'ira? Duk zunubin da shari'a ta sa masa haddi a nan duniya, kaman kisa, kaman zagin annabawa, kaman ƙazafi, kaman shan giya, kamar zina, kamar sa, duk suna da haddi a duniya ko? Kamar ridda. To ridda ma an wuce wurin ai. To waɗanda su ake kira kaba'irai, ko kuma duk zunubin da an yi ƙyacica in kai shi a lahira ga abin da za a maka, ko kuma aka ce in kai shi Allah ya fushi da kai, ko aka ce Allah an ci mutum idan ya yi shi, sawa'un la'anan nan ta zo cikin Ƙur'ani ko ta zo cikin hadisi. To wannan su ake kira kaba'ir. Malamai su yi alkaba'ir da dama. Allah ya ji Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a shekarar 1985, sanda na kama aiki da UTC Kaduna, ni bakanike ne fa jama'a, ku sani. Na yi aiki da UTC, daga baya na ajiye na koma makarantar Islamiyya. Daman dai ita na tara ana yi gidanmu, amma ni ɗalibin technical ne. Na yi mechanical engineering, na yi training a Score Motors, kuma na yi aiki da UTC. To a lokacin nake aiki UTC Kaduna, ina jin Talata ko Laraba duk sai mala ya mana alkaba'ir a gidansa na Imamu Zahabi. Sai dai akwai tambihi a nan: wannan kaba'ir da Malam Abubakar Gumi karantawa, malamai ba su yadda da ingancinsa ba, kuma a lokacin shi ke akwai. Amma daga bayan bincike an gano ba shine na Imamu Zahabi ba. In fact, bai yi daidai da irin ilimin Zahabi ba, saboda akwai kissoshi cikin wanda maudu'ai ne. Zahabi duk wanda magana take kyas tana da gyara, baya zuwa kanta ya wuce, sai ya gyara kanta. Amma akwai alkaba'ir na Zahabi wanda aka yi taƙiƙi mai zunubai kaba'ir, ba waɗannan ɗin ba, ko kuma ba da waɗannan kissoshin ba. Akwai Azzawajir anil Kaba'ir na Ibnu Hajar Alhaisami, shi kam ya kawo fiye da zunubi 460. To kaga shi ya wuce kaba'ir, har da saga'ir ya sanya. To amma zunubai waɗanda aka kaba'ir sanannu wanda za mu fitar daga waɗannan su ne waɗannan da za mu kawo guda 70. Ina fatar dukkan munan ya zama Allah ya kuɓutar da mu daga gare su duka. To amma kaga daga nan zaka auna kanka cikin 70 ɗin nan, wanda yake yin bakwai ai ya san shi ya riga ya tafi da nisa. Wanda yake yin uku yana bayansa. Wanda yake yin ɗaya har yanzu dai yana ƙarƙashin tarkon shaidan. Wanda Allah ya kuɓutar da shi daga duka, to sai ya dura da sauran bayanan da muka yi bayan haka nan. Zan jero su kai tsaye saboda ba so nake mu daɗe a kansu ba, amma dai ya kamata mu san su. Na farkon su shine shirka, na biyu kisan rai, na uku sihiri, na huɗu barin sallah, na biyar ƙin ba da zakka, na shida shan azumin Ramadana da gangan, na bakwai barin haji alhalin kana da iko. Ina ji har nan ba a kama kowa ba cikin mu insha Allah. Na takwas, saba ma iyaye. Aha, an fara kafa tarko. Na tara, rabuwa da yan uwa, ƙin sada zumunta. Na 10, zina. Na shida, afon, na 11, dangin zina. Sunan baya da daɗin faɗi ne, sawa'un namiji da namiji ko mace da mace. Sai riba. Aha, to nan ina jin an fara kai 30% na namu, tunda aksarin bankunan da muke amfani da su da ai da riba suke ta'amuli. Ga Allah ya kawo mafita, amma ba ma so. Akwai akalla bankuna biyar da suna da tsarin musulunci, amma za ka kuma akwai su a garinku. Akwai Jaiz, akwai Taj, wannan full pledge. Akwai masu Windows, akwai Sterling, akwai Stanbic, akwai na uku banda Sterling da Stanbic. Ni ba ma san Ijaran ba, Tijara ban san shi ba. Oh, microfinance ne a nan Bauchi ko? To ina maganar na ƙasa baki ɗaya. To amma duk da haka za ka ga har yanzu muna ta'amuli da riba. Na 13, zaluntar maraya ta hanyar cin kuɗinsa. Na 14, yi wa Allah da manzo ƙarya. Na 15, gudu a fagen fama. Fagen fama asalinsa jihadi, amma duk inda za a taimaki addini a ɗaukaka shi, a bunƙasa shi, kuma kana da iko, in ka gudu kana shiga cikin wannan. Na 16, shugaba mai zaluntar talakawansa. Na 17, girman kai, taƙama, ujubi, Da jiji da kai. Na 18, shaidan Malam Zur. Kun san shaidan Malam Zur? Malam Zur ya yi shaida kuma shaidarsa ta gaskiya ce, amma fa bai gani ba. Shi shaidarsa gaskiya ce, amma bai gani ba. Ban sani ba ko Dr. Disina mu ba da wannan labari ko mu wuce labarin Malam Zur. Malam Zur malami ne, kuma mata biyu yake da su, kuma ɗakuna biyu ke gidan. To kun sa a da in aka yi baƙo ya sallama ba a korarsa. Sai ya baƙo da daddare ya zo daga wani gari bai san shi ba. To yana ɗakin wannan, sai ce to shi kenan sai ka zauna ɗakin wannan. Ya ce to ya za a ci? To ba wani wuri sai nan, amma na amince maka, na bar maka amana Allah. To kuma sannan ya san masifaffen mace ce wacce Allah Allah take a dawo da wancan ɗakin a dawo gurinta. Don haka dare ya kasa bacci, ya zo ƙofar ɗakin ya zauna, sai yana ta jin aron gama, yana ke ji tsoron Allah, ni fa baƙo ne, ko mutumin nan amanar Allah ya bani. Tana wallahi bani yarda. Haka suka yi ta har aka kira asuba, sai ya tsul ya fito. Kaga ya san komai game da wannan ko? Aka waye gari ya bashi karin kuma ya ce to bawan Allah sai an jima. Sai ya ce sai ya bi wannan mutum ya ga ina zai je. Tiriyan tiriyan sai gashi kotu. An kawo ƙararsa cewa ya hayyanci wani mutum. Alƙali ya kira shari'a ya ce to, ya ce ka ba da bayani, ana zargin ka da cin amana. Sai ce Allah ya taimake ka, ba gaskiya ne ba. Sai ce ina shaidunka? Sai Malam Zure ce gani. Ai ko ga shaidar zurce ko? Wato ka ba da shaida da abin da baka gani ba. Sai shan giya, sai caca, ƙazafi wa bayin Allah, sata a cikin dukiyar al'umma, sai sata wadda aka sani. Sata cikin dukiyar al'umma shine gulul, dukiyar da aka amintar da kai gare ta, ta ofis ɗinka, ta ma'aikatarka. Sai sata, sai fashi da makami. Sai rantsuwar kahara. Kun san rantsuwar kahara ko? Mutum ya rantse da Allah amma ya sa abin da ya rantsen ƙarya yake yi. Shi yasa irin wannan ko kafara ba ta da, dan yaji ma Allah ne. Zalunci, almakas. A karama kala fassara mana maka ina Farfesa Mansur. Wane ne almakas? Eh, don ba mu su mu ce tax collector. To duk wanda ya lafta wa mutane harajin da ba shar'antacce ba dai yana ciki. Sai cin haram ta kowace fuska. Mutum ya kashe kansa, mutum ya zamo galibin rayuwarsa makaryaci ne. Sai alƙali mugu mai sharri, sai mai cin rashawa a hukunci. Mace ta kama da namiji, namiji ya kama da mace. Sai maras kishi ga iyalansa. Almuhallil wal muhallalla. Aure me kuke kira sa karama kallahu? Kashe wuta ko kunna wuta? To da mai yi da wanda ake yi ma. Rashin tsarkin fitsari, riya, neman ilimi don duniya da ɓoye ilimin. Ina fatar kuna lissafi, ni na daina lissafi. Cin amana, gori bayan ka ba wa mutum, kayan mutum alheri kuma ka masa gori. Ka ba shi kyakkyawar riga sai ya fito cikin jama'a ka kai rigar nan ko ta yi maka kyau fa, wai don duk a mai da hankali a gano, oh, ashe rigar ka ce ka ba shi. Shugabanni suna mana gori ko ba haka, suna alfahari in sun yi ayyuka kuma cikin dukiyarmu, har da sunansu suke sawa a kai. Duk wannan yana cikin laifi. Ƙaryata ƙaddara, leƙen asirin mutane, an damimanci, haɗa faɗa, yawan la'antar mutane, ƙin cika alkawari, ƙarya, gaskata boka da mai bugun ƙasa, mace ta guji mijinta babu dalili, suranta hotuna.
Wannan babban magana ce kuma mai faɗi, amma dai abin da muka fahimta shine ba wannan hoto na kyamara ake nufi ba, zane-zane ake nufi da duk abin da yake da rai. Sai kukan mutuwa wanda ya zarce shari'a, wanda ya da marin fuska da yaga riga, oh God why me da sauransu. Zaluntar mai rauni da wanda ke ƙarƙashin ikonka, dabbarka, matarka, yaronka, direbanka, yaron gidanka da sauransu. Cutata wa maƙauci, zagin musulmi, cutar bayin Allah, sakin tufa ya sauka ko ya jaga ƙasa ko ya wuce idon sau, sawa'un wando ne, riga ce, alkyabba ce ko menene. Sanya tufan alhariri ko zinari ga namiji. Bawa ya guji iyayensa, iyayen gijinsa. Yin yanka ba don Allah ba, yanka don wani Allah kai. Kana iya yanka ba don kowa ba ka ci nama, amma ka kira sunan Allah. Amma in ka yanka don malam ya ce a kawo farar tunkiya don a yi magani, to za a yanka ma Iblis, za a yanka ma shaidan ne. To duk wanda aka yanka don sa, shi yasa aka ce Kiristoci ba ranar bikin su karmuci, saboda suna yanka ne na ibada. Shi kuma yanka yana cikin ibada mu a gurinmu. Wal inna salati aka ce wa nusuki, da sallata da yanka na, wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata duka lillahi rabbil alamin. Mutum ya jingina kansa ga wani babansa yana sane ko kabilar sama, dan ya zo a hadisi shi ma cewa yana cikin abin da aka kira kufur, yana cikin manya-manyan zunubai wanda an ba su kalman kufur, alkufur al'amali. Mutum ya ce ai ni shuwa ne, alhalin ba fulatani ne, ai ni kanuri ne, alhalin ba gobiri ne. Kowace kabila kabila ce, ba wacce tafi wata gasigarta, sai dai wanda aka zaɓi manzo Allah a cikinsu. Wannan kam suna da wannan fifikon. To kuma wannan ɗin ma ba zai amfane su ba sai da musulunci. Wannan ɗin kuma bai kai su aljanna. An fahimta ko? So duk ƙabilu ɗaya ne. Inna ja'alna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Ka san shi malam Bahaushe kullum sai ai kabila ne, kai ma kabila ne, wai kabila ne. To duk wanda ya jingina kansa ga kabilar da ba tasu ba, ko uban da ba nasa ba, ko da wan mahaifinsa ne, to shi ma ya shiga cikin kaba'irai. Jayayya da rigima da jidali, hana ruwa bayan ka ƙoshi, tauye ma'auni ko mudu, al'amnu min makrillah. Mutum ya saki jiki ya ɗauka Allah ba zai kama shi ba, yana ta laifi amma baya jin komai. Aziyatu auliya illa, cutar da masoyan Allah, mutanen kirki, magadan annabawa, salihai, masu alkhairi cikin jama'a, amma ka cutata musu da harshenka, ka zage su. Musamman irin wannan zamani namu na social media da duk wani mai mutunci mara mutunci zai iya cin mutuncinsa. Inda ɗan sakandare aji uku zai yi farfeso gyara a fanninsa. Barin sallah cikin jama'a ba uzuri, ƙin zuwa juma'a ba uzuri, mutum ya yi wasici ka ɓoye wasicin ko ka canza shi bayan mutuwarsa, makirci, bin al'auran musulmi, zagin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wannan shine da 70. Idan kun bi lissafin za ku tarar da su 70 kamar yadda na faɗa muku. To ya ku yan musulmi, kamar yadda na ce, idan shaidan ya samu kafa yana so ɗaya daga cikin 70 ɗin nan kai. Yanzu cikin mu kowa zai auna kansa, kowa ya yi magana da zuciyarsa ba da ni ba. Ta cikin 70 ɗin nan ba inda shaidan ya samu sa'a sakuwa. To in dai babu, to wallahi ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Amma fa ka sani akwai saga'irai kuma, ko da a gidanka ana iya samu, domin yar wasu ce ka ɗauko amana ka aje gidanka, ka sauke amanan nan yadda kake da ita haka ke so a zauna da ɗiyarka. To in ba haka ba fa kana cikin tarko fa har yanzu. Ya ku yan uwa musulmi, Allah ya shar'anta mana tuba, amma ya sa masa sharuɗa.
Sharuɗan sun haɗa da jiya da yau da gobe. Jiya ana nufin abin da ya wuce, ka yi da na sani, ka ji ciwon kayi laifi, ko ka ce ka tuba ga laifi, in dai a ranka baka jin haushin kanka akan kayi shi, to baka fa tuba ba. Annadamu ala ma fata ko? Akwai yau, shine ka bar zunubi, in dai ka tuba to ka bari, in ka ci gaba baka tuba ba. Sai kuma gobe, ka yi azama ga ranka cewa ba zan ƙara ba. To idan wannan haƙƙin Allah ne, wannan ya wadatar. Amma idan haƙƙin ɗan adam ne, to akwai buƙatar ka je ka nemi yafiyarsa, matuƙar yana yiwuwa. Akwai abin da baya yiwuwa ko? Wani ya yi zina da matan maƙocinsa, kuma yanzu ya tuba ga Allah. Shi ne ke tambaya ta, to malam, in faɗa mashi? Na ce kai ka kunna wutar fitina kenan. Wai ya je roƙe shi gafara. Irin wannan abin da kawai za ka yi, ka yawaita istighfari, sannan shi ka yi masa alkhairai har ka ji a ranka cewa ka ɗan rage abin. In ya so a lahira Allah ya maka magani, domin Allah bai yafe haƙƙin wani. Amma kakan kai matsayi na yawan istighfari da yawan ayyukan alkhairi da Allah baya son ka shiga wuta, ko da akwai haƙƙin wasu bayin Allah a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin wanda zai zo yana jayayya da ɗan uwansa akan haƙƙinsa. Kawai sai Allah ya kara wani gida haka, sai a ce ku kalla nan. Suna ɗaga su ne ce, Ubangiji, wannan gidan wani annabi ne. Sai a ce ai kasuwa yake ana saidawa. Ubangiji, wa zai iya sayan wannan? Ya ce kai kana da abin saidawa. Da me zan saya? Ce ka yafe masa sai a baka. Ce Ubangiji, Ubangiji, ai ni da wannan ma yafe masa, ai an wuce wurin. To ni ma ni na yafe masa. To banda waɗannan sharuɗa da malamai suka faɗa, tuba yana da ƙa'idodi. Na farko, in za ka yi tuba, ka yi don Allah, ba don wata manufa ba, ba don kasawa ga saɓon ba, ba don rashin abin yi ba. Kun san akwai wanda yana so ya saɓa ma baya da abin, sai ce to Allah na tuba. Wannan na ɗan uwanmu Buzu kenan ko? Ya kama, kasa abokan wasanmu ne mu mata. Ya kama tsuntsu aka ce ka sake ta saboda Allah, ya ce mm. Ashe ya mata zare, ita bai sani ba zaren ya kwance. Sai ga ta yi fir, sai ce na sake ki saboda Allah. So wanda ya bar saɓo don tsaron mutuncin kansa, a garin Bauchi kowa ya san shi, don haka ba hotel ɗin da zai je ya fasikanci, kuma ya iya tafiya nesa, ya bari don wannan, to ba za a rubuta masa zunubin saɓon ba, amma kuma ba za a rubuta masa ladar tuba ba, don wannan ba tuba ne ba. Haka wanda ya bar zina don gudun kamuwa da mugun ciwo, ba za a rubuta masa zunubin ya yi zina ba, amma kuma ba za a ce ya tuba ba. Haka wanda ya ƙi karɓar cin hanci don yana gudun EFCC. Ko ba haka ba? To bale kuma wanda ya bar shan giya don likita ya hana shi, ko don baya da abin siya, ko kuma mawaƙin da yake zagin mutane ko yake alfasha, sai lokacin sa ya ƙare, sai zan ko ya yi kaset ba mai sauraren sa, ko kuma ya tsufa baya iyawa, ko ciwo ya kama shi. To in dai don wannan ne ya bari ba tare da dana sani da neman gafarar Allah ba, wannan ba tuba ne ba. So kaga kenan duka waɗannan suna iya nadama. Don haka komai tsufanka ko kasawarka, in dai a ranka za ka yi baƙin cikin laifinka, ka roƙi Allah gafara, ka yi alkawarin ko ka samu iko nan gaba ba za ka yi ba, tuba yana yiwa. Na biyu daga cikin sharuɗin tuba, ana so mutum ya gaggauta, kada ya yi jinkiri. Saboda me? Saboda ba a san lokacin mutuwa ba. Kullum muna kwana da wasu ba mu tashi da su ba. Satin da ya wuce na je makabarta raka wata baiwar Allah cikin ƙanninmu. A ranar jana'iza bakwai muka yi a lokaci ɗaya. Ciki sai na ji ana maganan wani direban mota, direban mass transit ne. Ya zo ya aje ta, ya kira yaro sai ce ka wanke ta, ka san gobe tun da safe Abuja za mu je. Ya je ɗauki babur ɗinsa ya yawo ya ƙare, ya zo wurin mai shayi ya sha, ya yi fira, ya koma iyalansa. Lafiya lau ya kwanta. Amma ko da aka tada shi, tashi ɗan juba ya sallah, babu, ya tafi. To kullum ana wannan, don haka kullum ka aji cewa in ka wayi gari ba lallai ka kai dare ba, in ka mareta ba lallai ka kai safe ba. So a gaggauta.
Na uku, dole ne wanda ya tuba ya ga munin abin da ya bari na sabo. Ka san wani zai ce ya tuba amma kai ai mun hole a da kai inda kaga lokacin da muke aiki a wannan ba tuba ne ba, domin kenan har yanzu kana sha'awar wannan abin. Mai tuba yana da kyau kar ya amince da cewa kawai ya tuba. Ya riƙa tuna yayi laifi. Wannan yana cikin ka'idodin tuba. Ka riƙa tuna fa can baya fa kayi laifi. Don haka sai ka yi to istighfari, ka ta neman afuwar Allah, tunda Allah ta'ala ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, ka yawaita aikin lada. Sai da Umar kalma guda ce taɓa gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fushi da damuwa da kishin addini. Ka san kishin addini fa wani lokaci shi kansa yana da irin inda zai iya kawo maka illa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yanke hukunci cewa mun fasa umrar, za mu koma. Zai ce, manzo Allah, ba kai ka gaya mana cewa ka yi mafarki mun shigo ɗakin Allah ba? Sai ce, na ce maka bana ne? Da wannan maganar fa sai ya ji zuciyarsa ta kaɗa, hankalinsa ya dawo. Ya ce wallahi kullum sai na yi wani abu na neman gafara Allah kan wannan kalmar. Yana azumi don wannan, yana sadaka don wannan, yana abubuwa. To wannan fa sau ɗaya ne fa. To kaga kenan yana da kyau kullum ka riƙa tuna kayi zunubi, ka tuba, ka riƙa. Wanda ya tuba daga wani laifi na alhakin Allah, to yana da kyau ya tashi ba da alhakin wannan alhakin. Misali, shekaru ya baya ba da zakka, sai ya ce ya tuba, sai ya kira malamai ce to a zo a fidda zakkar shekara 5. Aka zo aka fitar, ya ce to na gani, to a mayar, zan dai fidda ta bana. Har ta bara da bare sai ka fitar. Daga cikin ƙa'idodin tuba, idan mutum ya tuba ana so ya neman makansa haida za ta raba shi da komawa ga sabo. Misali, in kusa da wurin sabon kake, to ka canza wuri mana. Idan wasu ababe ne ke taimakon ka ga sabon, misali a wayar ka suke, duk ka goge su, kai deleting ɗinsu. In wani website ne kai subscribing, kai unsubscribing mana. Akwai wani wanda ya subscribing blue film, kuma ya ma abokansa guda 20, ya biya kuɗin shekara 5. Ba daɗe ba ya zo ya mutu. Ana tura email ɗinsa, ana tura ma abokaninsa. Mutuwarsa sai ta kaɗa ɗaya daga cikin su baƙin ciki, sai ya tuba. To amma kuma kullum sai an turo masa. Sai masu email ya ce wallahi wannan mutum fa ya mutu, don Allah a daina. Suka ce ina, mu ya riga ya biya mu ai. To duk abin da yana jan ka zuwa ga wannan laifin, ka bar shi. Idan abokanai ne ma, ka canza su. Haka ne duk wani matakin da zai taimake ka ka tsaya ga istiƙama bayan ka tuba ka yi. Sannan daga cikin abin da zai bayyana kyawun tuban mutum shine ya ƙoƙari ya maye gurbin zunubansa da ayyukan lada. Ka yi ta cin haram, ka yi ta cin haram, jikinka ya ginu, kai ta ibada da wannan jikin, kai ta ibada da wannan jiki, ka wahalar da shi, ka ce ai ka ci mai daɗi, yanzu haka dole ka ci wuya. Ka tara kuɗi barkatai, yaki halas yaki haram, kuma yanzu ka tuba, yi ta sarrafa su ga ayyukan alheri. Yan uwa, akwai wata fitina ta shaidan game da harkan tuba. Akwai da yawan da suna son su tuba, amma shaidan sai ya kange su da wasu dabaru. Wani zai ce to ai ni ko na tuba Allah bai karɓa. Saboda me? Jin cewa kai zunubinka ya fi ƙarfin gafara Allah, ya ma fi zunuban da ka yi a baya. Komai girman zunubinka, ka yarda gafara Allah ta rufe shi. Rahamar da ke akwai ta Allah a nan ƙasa, wadda da ita ce ya raba ma dukkan bayi, mutane da dabbobi da halittu da kowa da kowa, guda ɗaya ce, yana da 99 a sama. Kuma ya ce inna rahmati tasbiqu ghadabi. To wa kake ka iya yin abin da yafi ƙarfin rahmar Allah? To kun ga wannan shedan zai kwatanta maka haka nan. Inda Allah baya so ya tuba gare mu, yana kiran mu cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Wani kuma sai shaidan ya gwada masa girman zunubinsa. Dan fashi ne, ya yi ta kisan mutane, ya kwaci dukiyoyi, ila kidnapper ne ma, ya yi babbar ɓanna.
Mazinaci ne, ya lalata 'yan mata bayin Allah, 'ya'yan jama'a ba su lissafuwa, ya ci amanan mutane iri-iri. Duk wannan ba zai hana tuba ba. Ba abin da ke hana tuba, ko da shirka kake yi. Ɗigo ɗaya na shirka ya fi duk sauran zunubai. To in ka cika garinku da shirka, tuba guda yana wanke ka. Wannan rahamar Allah ce gare mu. Wani kuma sha ɗaya ka ce, to yanzu in ka tuba ya za ka yi da abokanka? To Allah ka fi son ka bi ko abokai? Wanda ya fi wanda hatsari shine wanda ya yi ayyukan barna kuma they have gone viral, suna nan ga Facebook, Instagram, WhatsApp, videos ne. Sai ka to in ma na tuba ai suna nan, ka tuba duk da haka. Wani kuma barazana za a yi masa da abin da aka yi rikodin. Ba sai yanzu da duniya ta waye ba, can da kafin a gano abubuwan ɗaukar hoto an sha ma shugabannin ƙasashe irin wannan sharri. Sai a kira mutum a ƙasar Turawa, a kai shi wani hotel, bai sai ba an makala kyamara wani wuri, a yi ta sakan masa abubuwa na fasadi da alfasha, ana Nana rikodin ɗinsa. Sai ya dawo ƙasarsu, sai a yo kaset, sai a turo mai, a kawo mishi. Sai jikinsa ya fara rawa, a ce ba wani ba inda za mu nuna su, amma dai 1 2 3 ga abin da muke so ka yi mana. Kullum ya ce ba zai wannan ba, sai ce to kasusuwan nan fa suna nan. Kaga wannan ba ƙaramin sharri ba ne ba. Akwai da yawan da aka danne da wannan. Na samu labarin wasu 'yan mata masu fina-finai da su ma sukan yaudari wasu manyan attajirai da 'yan siyasa da sauransu, su je su yi alfashar, sai su ɗauka, sai a je a yi editing, a ciro iya inda ake so, sai a turo maka. To daga nan ka zan bawanta, kullum turo min miliyan 2, turo min kaza, kana ta Allah Allah ne ta kadda ta tona maka asiri. To kaga wannan shi ba ƙaramin tarko ba ne, wannan ba sabon tarko ne na shaidan ba. Marsid Ibnu Abi Marsid al-Ghanawi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo zai ɗauka raunanan musulmi daga Makka, da akwai wanda suka kasa hijira saboda rauninsu. Marsid kuma ƙarfa ne, sai je duk ya taimake su. Kawai sai ki cibis da wata tsohuwar karuwarsa tun a jahiliya, sai ta kama shi ta yi masa kuwa. Mutane ko suka yi cire a kansa, amma cikin rahamar Allah ya roƙi Allah, sai duk Allah ya rufe idanunsu da gare shi, Allah ya kuɓutar da shi, kuma sai da ya ceto wannan mutumin da yake son cetowa. To kaga kenan tarko ne babba, amma dai kullum ma'auninka shine da kunyar lahira gara ta duniya. Amma ka san da yawa masu cewa da duniyar, yawa da kunyar duniya gara lahirar maza da yi tsami. To wannan sharrin shaidan ne. Wani kuma shaidan sai ya ce masa, to ai kai laifinka haddi ne, kai da kake barawa ai sai an yanke maka hannu ne. Wa ya gaya maka? Idan an kamo ka ne za a yanke maka hannu. In ma kai mazinaci ne, idan an kamo ka ne za a yi maka rajamu. Amma in kai ka tuba don tsakaninka da Allah. Wani ya taɓa zuwa gurin Bin Baz, ya ce masa ya yi abin nan na haddi, ya ce ka rufa wa kanka asiri. Ya ce gafarta malam, ni ne zina. Ce kai, ana uftika bi ilmi la bi jahl, ina baka fatawa da ilimi ne ba da jahilci. Ka je ka tuba tsakaninka da Allah. Ya kore shi. To kai kana nan kana faɗin wai kai ai sai an maka haddi. Haddin waye? Wani ya taɓa niyyar tuba, sai ya je ya tambayi limamin masallacinsu, sai ya ce masa me kai? Ya ce sata. Ya ce to la dole sai a yanke maka hannu. Sai ya ce to na fasa. Don haka gobe gidan liman zai je ya satar. Kaga wani ya nuna mana ba duk mai ba mutane sallah ne ya kamata ya yi masu fatawa ba. Wani ya tuba kuma shaidan ya rasa yadda zai mai da shi, amma sai ya riƙa sa masa bakin ciki ga rasu, kullun kullun damuwa, kullun damuwa, yana ganin wai tubansa bai yi kyau ba. Ai daman da na sani shine tuba. Jin ka kyamaci zunubin ka mataki na farko na tuba kenan. Na biyu abin da rage ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe min, Allah ba zan ƙara ba, shikenan an wuce wurin. Wannan shi kuma ya taɓa yin tuba, sai shi ɗaya koma rinjayo shi ya dawo. Can wani lokaci ya koma rinjaye sai koma da sai shi ɗaya ce masa kaga ka daina tuban nan, domin Ubangiji zai ce kana wasa da shi, ƙarya yake yi. In ka tuba sau 1000, duk ran da gaske kake tuba ne. Abin da ba a so tuban muzuru.
Kun san tuban muzuru ko? A wanda labari ba zan baku ba. Ba na wurin wa'azi ne ba, sai wurin fira. Ya koyawa musulmi, duka waɗannan hanyoyi ne da shi ɗaya ke bi ya ci galaba akan mai hana mu tuba, amma dai wajibi ne dukkan mu mu yi ƙoƙari gabanin a sha makance mu daga tuban. Wanda Allah ta ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ash'a'in min qabl. Akwai lokacin da za a hana ka tuban. Kana so kai istighfari, an riƙe harshen. Kana so ka daina, babu. Da ka ga mala'ikan mutuwa, magana ta ƙare. Wani ma ba za a bari ya ga mala'ikan mutuwar ba. Irin na Fir'auna za a yi mashi. Hatta idza adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Jibril ya ce inda ka gani na jefa masa laka, duk wannan barna a ce yanzu saura sakan 10 ya mutu, Allah ba zai karɓe da wannan tuban ba. In wa musulmi, akwai abubuwan da suke ƙara ma zunubi ƙaimi, yana da kyau mu san su. Na farko, ka ɗauki zunubi ba komai ba, ka riƙa jin baka jin nauyin yinsa. To girman wanda ka saba ma shi zai sa zunubin ya ƙara ƙarfi. Na biyu shine dagewa a kansa. Shi yasa malamai suka ce laifi baya girma in ana tuba, baya ƙarancin ana nacewa a kansa. Wannan hadisin Dailami ya ruwaito shi daga Ibn Abbas, amma bai inganta ba, yana cikin silsila da'ifa. Amma dai malamai sun ce magana haka take, cewa in dai kana tuba to zunubi bai girma. In kana ganin zunubin ba komai ba, to lalle ba za ka daina shi ba. To musamman yanzu kana takama da tinƙaho da nuna jin daɗi da yarda da yinsa. Nikan yawan ba da labarin wani malami da yanzu na manta sunansa, tarihin yana cikin Siyar A'lamin Nubala, wanda suke da littafi na Anisul Fudala, labarin yana ciki. Malami ne cikin magabata, ɗan fashi suka shigo cikin gidansa da rana, suka tsare su a wani ɗaki, suka kwashe komai abin da suke so. Za su tafi, sai wani sai ce, "Ni fa ƙanshin abinci da ke ji." Sai babban sai ce, "To ku diba mana." Sai aka tarar da ashe madam ta gama girki, ka ɗebo suna ci suna dare. Shi kuma babban su yana zaune gefe guda. Mai gidan sai ya kasa kuri, sai ce, "Kai, me yasa ba za ka ci abincin ba?" Sai ce, "Ai azumi nake yi, ai yau Litinin ina azumin Litinin da Alhamis." Ya ce, "Kana ɗan fashin?" Ya ce, "Ai ni duk abin da nake ina bar ma Allah tazara da kafar da zai gafarta mu." Wata rana cikin ikon Allah ya tafi aikin hajji, yana ɗawafi kawai sai haɗu da wannan shugaban 'yan fashi ɗin. Sai riƙe masa ya ce, "Kai, ba kai ne ɗan fashin da ya zo gidana ba?" Ya ce, "Ashe ban gaya ma ina da niyyar tuba ba?" Ya ce, "Ai na shekaru da barin wannan sana'ar, yanzu ma na tare na Makka, ibada kawai nake." So duk lokacin da ya zan mutum na saɓon Allah amma a ransa yana son tuba, to inna ahadakum la ya'malu. Kaji inda ya kamata a ɗora wannan hadisi number 4 'yan boko. Sannan muna sakandare shi ake karanta mana, sai muna ci hadisi number 4 akwai rikici. To in dai kana son tuba, Allah ba zai bari ka mutu ba sai ka mutu, sai ka tuba. Ina jin Sheikh Alhassan Sa'id Jos, Allah ya gafarta masa, irin abin da ya faru gare shi kuma ya faru ga Malam Modi Abubakar Sakkwato, yana nan da ransa, ku tambaye shi hanyar Isa. Yan fashi sun tare su, sai suka ga ƙato rawani da in har alkeba Malam Modi ke sa. Shi ma Malam Alhassan abin da ya faru kenan. Shi da Malam Alhassan ce, "Wai kai ba kai ne Alhassan Sa'id ba?" Ya ce, "Ni ne." Sai ce, "Ina makullin mota?" Kai ce, "Ba ni." Ya ce, "To zauna kan motar." Sai da suka ƙare fashi suka zo suka ce, "Gafarta malam, ga makullin ka, don Allah ya mana addu'a, Allah ya raba mu da wannan muguyar ɗabi'a." Kaga duk mai wannan ya nuna yana son daidaitawa da Allah, abin ya zame masa matsala ne. Shi ma Malam Bode Abubakar abin da ya faru kenan. Har handset da aka ƙwace, sai da suka ce, "Kana gane handset ɗinka?" Ya ce, "Eh." Suka ce, "Ɗauko." Suka bashi, suka ce ya wuce. Da shi da su Malam Hamidu Dole kenan, Allah ya ji Hamidu Dole kenan, malamin mu ne, abokin mu, ya rasu wata rana ina filin Arafa aka min text cewa ya rasu ran nan da azumin Arafa a gabakin shi. Yana cikin masu wa'azin da suka min tasiri tun ina ɗan ƙaramin yaro. Malam Hamidu Dole kenan, Allah ka gafarta masa. Sabo yana ƙara muni idan aka bayyana abin da Allah ya suturta. Allah ya rufa ma asiri, kai abinka hankali kwance, ka dawo kana ba da labari, sabo yana ƙara laifi akan wannan. To bale kuma wanda yake tallata ɓarnarsa yana ƙawata ma jama'a su ma su zo su yi.
Wannan shi kan ai ma jakadar shaiɗan ne. Ya koyan wa musulmi, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da gata babba. A da in ka yi tuba, kashe kanka za ka yi, ko kuma ku kashe kanku, uqtulu anfusakum ko. Amma yanzu tuba shine kawai ka tashi cikin dare, ka yi alwala, ka kai goshi ƙasa, ka fashe ma Allah duk, ka ce Allah ya fi, ban karawa, shikenan an wuce wurin. To daga ƙarshe abin da ke so mu sani shine zunubi fa kamar ciwo ne, mataki mataki ne. Ko ka lura, akwai wanda in ka zo kawai likita zai ɗan rubuta maka su 'yan ƙwayoyi a wuce wurin. Amma wani sai an nemi consultants, ko sai an haɗa da shawarwari, sai an nace akan shan magani. Wani ma ciwon sai an fasa jikinka, an yi tiyata, an feɗe. To kowane ɗan adam yana da nau'i na laifi da kasawa da yake fama da shi. Sai dai wani laifi nan take, wani in yi laifi nan take ya karaya, ya fara jin tsarguwa, ya fara tsanar kansa, nan take sai ya tuba. Wani kuma har murna yake ya samu sa'a, kai sai wata ta wuce ce kai ai na gama da ita, yana murna. Wani na tunanin bari, wani bashi, wani na rufa-rufa da zunubinsa yana ɓoyewa, wani har wurin fira yake bayyanawa. To daga nan za mu gane dukkanmu muna da tazara tsakaninmu da tuba, amma wani ya fi wani. Kai ka san kanka. Kada mu yi tsammanin cewa wai 'yan caca ne kawai suke buƙatar tuba, barayi, mazinata, 'yan fashi, bandits, fitattun masu laifi, 'yan fashi da makami, 'yan fashi da alƙalami. Mutanen kirki ma na buƙatar tuba, waliyai na buƙatar tuba, annabawa ma na buƙatar tuba. Yasa Allah ta'ala ke cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minu, duk wanda mu'mini yana ciki, la'allakum tuflihun, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. A ɗaya ayar. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya tuba ya zama ƙarshen ayyukanmu. Allah ka sanya alkhairi ya zamo shine cikamakin aikinmu. Allah ka sanya ranar da za mu haɗu da kai ta zama ita ce mafificiyar rana da muke farin ciki a cikinta. Lokacin da ya kamata mu tsaya cika cif, da haka zan dakata a nan, da fatar Allah ya sa mu aiki da abin da muka ji. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.